صلاة الفاتحة.
Fatiha da salatul fati. Wanda shi
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لا لا محمد يا ربنا.
In ka rasa mata, Allah zai baka wata mata da madadin wancan mata. In ka rasa kuɗi, Allah zai canza maka wani kuɗi ya zama madadin wancan kuɗi. In ka rasa gari, Allah zai canza maka wani gari ya zama madadin wannan gari naka.
Ƙwarai kuwa.
Ka gani?
Na'am.
Idan ka rasa wasu masoya, sai aka ga wasu masoya kuma sun zo.
Na gosu. Ƙwarai kuwa.
Duk abin da ka rasa, shi kenan sai ka an maka wancan ne. Ka rasa iyayenka, to shi kenan sai a samu maka wasu, sai su sa matsayin kamar iyayen naka ne kuma. Duk abin da iyayen sa sai maka, to su kuma su kamar su ne kamar iyayen naka za su maka. To banda Allah, idan ka rasa Allah, to wa zai tsaya maka matsayin Allah? Shi Allah ba shi da canji.
Gaskiya
Ba za a yi sa samu canji shi ba.
لكل شيء إذا فارقته عوض وليس لله إن فارقت من عوض.
Gaskiya ne.
Wani ƙarshe cewa wanda ma za mu su ba mu ai shehun kalila, abu ne ɗan kankani a ce za a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda shi. Wani fi marasili, a cikin hadisansa mursalai, wa huwa jam'ul mursal, shine jam'in hadisi mursal, wa huwa hadisi alladhi saqada rawi min ruwati, shine hadisi wanda bai ruwa ɗaya daga cikin masu rawaito shi ya saraya. Wa qad harattu zalika fi kitabi alfiyatil bahis, hakika na tanka da wancanan ka a cikin littafi na alfiyatil bahis fi ilmin matsalil hadisi, a cikin matsalil hadisi, bi kaulin na fi a cikin yake cewa
الحديث مرسل وما سكنا منه صحابي لما نمدا ورد مرسله ومتصل عند جنود الله يبلو وسكون إما يكون يفتا من أول سند لما ثبتا من أول سند لما ثبتا ويسمى مؤلق ولا سكون سمي تعليقا لما شردوا سمي تعليقا لما شردوا وساكدوا يكون وساكدوا يكون واحدا وكيكون زرع وحدا وقد يهزام تمام سندي وقد يهزام تمام سندي قادة مصنفنا فجدي قادة مصنفنا فجدي ويقول قال فيقول قال أنا رسول الله صلى وسلم عليه به وفي تراجم صحيح البخاري كثرة اللغة تدري كثرة اللغة تدري.
Alhadisi al-mursal, hadisi mursal ya ce rawahu Abu Dawud fi marasilihi. To dan baka sa abin da ake cewa marasili ba, hadisi mursali huwa ma saqada minhu sahabi, shine abin da sahabi ya riga ya tsinci cikin sa alama lumida. Walid mursalin huwa muttasil, duk muttasili kuwa shine muttasili inda junudul istilahi, a wajen da na istilahi kenan ya bulu kawai. Wasu kudu shi ko su kudu ma an yakuna ya fata min awwal sanadi, ko da ya kasance a farkon sanadi alama tabbata bisa abin da ya tabbata. Wa yusamma mu'allaka, ana ce mashi mu'allaki. Wanda sukudu, wannan sukudin yusumiya talika, ana ce mata taliki kina alama sharadu, bisa abin da suka sharɗanta kenan. Wasaqidu kar yakuna wahida, shi mai da ya san da zai kasance guda ɗaya, wa kar yakuna akasara idh wahida, yana yiwa kasance wanda ya saran ya fi haka haka. Wa kar yakuna zama tamamu sanadi, hakika da ana ce ta cikin ainihin sinadin kuma ka adatar musannafina, kamar adam wala ba hadisi banjidi ka taimaka ka. Wa yaqulu, sai ce qala rasulullahi, qala rasulullahi. To kaga ina sauran abin tsakanin wannan qala rasulullahi da baya ina? Kaga an cika isnadin, an yanke shi.
Kaga ya ce qala Rasulullahi, to kaga cikon isnadin wanda suka rubuta hadisin, to ai ka gani kuma ya ce qala Buhari qala Rasulullahi, to Buhari ya ga annabi ne?
Ya ga Rasulullahi.
To ai ka gani, ai ya ce Buhari ya ce ya ce Buhari ya ce qala Rasulullahi, annabi ya ce kaza. To tsakanin Buhari da annabi ai da shekara wajen 200.
Na'am.
Ya za a ce a Buhari ya yi direct ya ce qala Rasulullahi, ba sai ya ce wani ya ce, ya ce wani ya ce manzo Allah ba? Ya za a yi direct a ce Buhari ya ce annabi ya ce? Ai ba zai ce direct ba, saboda bai taɓa haɗuwa gaba da gaba da annabi ba, sai dai ta hanyar mafarki ne.
Na'am.
Wa bi tarjuma Sahih al-Bukhari, a cikin tarjumar na Sahih al-Bukhari, kar kasrat ta'alliqatu a rataya ta riga ta yi wa tuli ta dari kasaka ila akhir ma kharatu bi hadhihi al-alfiya, zuwa ƙarshe abin da ta tankade shi a cikin wannan alfiya. Wal hadith al-mursalu, hadith mursali maqbulun inda al-ulama mutalil hadith, wannan hadisin maqbulun ne a wajen malaman mutalil hadith. Ulaika alayhim salawatun maghfiratun min rabbihim, wadancan ka mutane suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nan, to waɗannan ainihin gafara ta fita gare daga ubangijinsu, wa rahmatan da kuma jin kai kenan, nematan nema. Ulaika humul muhtaduna ila sawab, wadancan ka su ne masu shirya zuwa katari kenan. Walau salawatin jamu salat wa hiya al-maghfira, ta ne gafartawa, kama fassara bi zalika al-mufassiru, kamar yadda mai tafsira fassara haka, wa jamuha wa jama'a jami'in ta kenan, isharati ishara ila annahu sai la yabqa alaihim dhunub, wani zunubi saura gare su ba abadan har abada, bal ba haka ba, alaihim magfira, gafara ta fada gare su mutakarrara mai tuwa. Walau ne matan da ba bi zalika ma yaqal inna salata hiya rahma, ita salata ne rahama, wa adabu rahama alaiha muradif, kaga adabin rahama ga ita muradif ne. Wa ma hikimatu takarari, to menene hikima mai tafa jabal mufassiru, mai tafsiri ya riga an sa kenan, bi mani zalika dana kenan, wa innal adabu mughayir, saboda ainihin wato adabi mai mugayara ne. Wa salatu muhawa zunubi, ita salati ta ne shafi wani zunubi, wa rahama kuma a ɗaya wata ga kenan, wa min babin tahayya, shi na daga babin ainihin wato ta tahaliya ba da tahiyya, ina daga babin ainihin wato tahiyya ba da tahiyya ne, gaisuwa bayan gaskiya, bayan gaisuwa bayan gaskiya, gaisuwa bayan wata gaisuwan kenan. Wa karwara da zalaqu salati ala al-maghfira, hakika wa mai ta salati ya zo a bisa ainihin wato gafartawa. Wa bil hadisi, ya zo a cikin hadisi, Allahumma salli ala ali abi Aufa, Allah ka gafara bisa ma ali abi Aufa, aya gafir lahu, Allah gafarta, Allahumma salli ala ali abi Aufa, Allahumma salli
Ya ga Rasulullahi.
ala abi Aufa, ai Allah ka gafarta musu, ba wai Allah ka masa salati ba.
Na'am.
Ba Allah ka ali abi Aufa salati ba, Allah dai ka gafarta musu dai kawai.
Na'am.
Wa bil hadisi aidan, aida za cikin hadisi, innal malaikata malaiku la tusalli, tana yin sallah, tana neman gafara ala ahadukum bisa ɗayan naku, ma dama fi musallahu, wanda ya dama a wurin sallar nasa. Ta kula tana ce Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, Allah ka gafarta masa, Allah ka gafarta masa. Wakila aka ce inna salata, sana idan sallah bi ma'anar rahama, ina da ma'anar rahama ne, wal adabu adabi kuma muradibun muradibun yau hikimatu takarari, hikimar maimaita ishara ishara lil tawalin rahamati, saboda jatuwan rahama kenan, wannan ami da nimomi war riga da yadda alai gansa, ai sun riga ba giran da ainihin yadda kenan bi a kamin sayyidihi radiya ya da bi a kamin sayyidihi hukunce hukuncen da na sayyidin nasa, wa bisa nafsa wa alama takrahu, ya tsara zuciyar nasu bisa abin da take kin nasa. Ulaika qawlu ulaika humul muhtaduna, waɗannan su ne masu yawa zuwa kadare kenan, alkamiluna fil huda, su ne wanda suke masu kowa daɗin shari'a kenan, kammalalu a cikin shari'a kenan. Fa inda rida anillahi, saboda ya daɗi bisa hukuncin Allah da ke sarki mai kula da kowane hali, min alamatul huda, yana daga alamomin shari'a ne, yana daga alamomin shari'a, yadda bisa ga Allah kowane hali, min alamatul huda, daga alamomin shari'a ne, alkamil cikakke. Wa ala tafsir hadhihi al-aya, a bisa tafsirin wannan aya ne ya kulu Umar bin Khattab, Umar dan Khattab yake fara radiyallahu anhu, kala masa yadda ni'mal idlani wa ni'mal ilawa. Fa hadhihi al-aya rawahu al-Bukhari, ya cikin Bukhari tun hadisi. A sai na mai ce ni'mal idlani wa ni'mal alawa, ni'mal idlani, madalla da idlani, wa madalla da idlani dila bi, wa ni'mal alawa, madalla da sadi.
Ya gausi.
Sadi, sadi, sadi.
Na'am.
Ilani wato an jaki ne aka samu shi kaya buhu ɗaya nan gefe, buhu ɗaya nan gefe, sai aka sa ɗaya a sama.
Na'am.
Aka ya zama sadi kenan.
Na saka.
Ulaika alaihim salawatu min rabbihim, salawatu min rabbihim wa rahama, wa ulaika humul muhtadun.
Salawatu min rabbihim wa rahama. To kaga idlani kenan. Zaka ce ulaika humul muhtadun, ga shari'a, ga salawatu min rabbihim wa rahama, nan salawatu, nan rahama, sama kuma ga huda.
Na'am.
Kaga an samu sadi kenan, arziki ya samu.
Ya saka.
A sanadiyar haƙuri da abubuwan da jarabar Allah yake nan.
Alhamdulillah.
Ai haƙuri da jarabar Allah, to kaga yanzu gashi ka dawo da arziki.
Na'am.
A ka dawo da arziki, ga salawatu ka dawo da shi, ga rahama nan, ga huda kuma a sama.
Gaskiya ne.
Kaga arziki, an dawo da arziki gida kenan, an jarabe jarabe. To kaga aka yi haƙuri, to a ƙarshe ka dawo da sadi.
Ya saka.
Kaga arziki dama da hagu, arziki dama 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 da hagu, Allah ya yarda.
Na'am.
Sanadiyar haƙuri da Allah ya jarabe jarabe, kaga an yi haƙuri, ga arziki ya samu.
Allahu akbar.
Shine sai na muke ce ni'mal idlani wa ni'mal alawa. Madalla da wannan gona guda biyu da kuma sadi a saman shi. Idlani shine salawatu da rahama. Ka gani ilawa ko ita ne, kaga wannan wato guda ɗin nan kenan sadi. Aka dora ma dabba ka guna uku, sai a ce an mashi sadi, an mashi sadi kenan.
Na'am.
An mashi sadi.
Ya gausi.
Amma wasu ba su san sadi ba.
Wani mutum.
Wani ba su san sadi ba. An mashi dora mashi ka an mai sadi ne. Za a yi mashi sadi ne a sa kaya nan gefe a mai sai kuma sa tsaki a yi an mai sadi kenan.
Na'am.
Sadi kenan. To kaga nan gefen shine salawatu, nan rahama, can sama kuma ga shiriya guda kenan. Kaga an yi sadi kenan. Wala jali zalika yaqulu al-qutb wal maktum. Saboda haka ne qutbi yana faɗa.
Ya gausi.
Al-maktum abin zubewa.
Tafiya.
Shaykhun al-Hatim ya Matijani, Sheikh Muhammad bin Muhammad at-Tijani fi bab azkar tarbiyatihi, a cikin sashin azkarin tarbiyyar nasa shi ya ce Allahumma alayka ma'awali, ya Allah makoma na tabbata zuwa gare ka, bika malazi mafana da kai ne, wa ilayka iltijai, ya Allah na fake zuwa gare ka, fakewa na koma zuwa gare ka ne, wa alayka tawakkali, da akan ka nake dogara, wa bika sakati, da kai nake amincewa, wa ala haulika wa quwwatika itimadi, dogaro na kuma ya tabbata bisa dibaran nan naka ne da kuma ƙarfin nan naka, wa bi jami'i majari ahkamika ridaya, kuma yadda na ya tabbata bisa dukkan mahukuntan yadda da hukuncin naka, wa bi jami'i majari ahkamika ridaya, ni yadda na ya tabbata bisa dukkan maguda na hukuncin naka, wa bi kirari da kirari na bi siryani qayyumiyatika, da nasuwan qayyumiyan nan naka, fi kulli shi a cikin dukkan komai, wa adam ihtimali khuruj shay'in, da kuma rashin yiwuwan fitan wani abu, dakka au jalla, ya kankanta ko ya girmama, an ilmaka daga barin san naka, wa qaharka da rinjayen naka, hatta lahazata sukuni.
Na'am. Na'am.
Har dai ainihin wato hararan na tsawon nan nawa, ba abin da ya fita daga ainihin sanin naka, wa adama ihtimali khuruj shay'in dakka au jalla an ilmaka daga basan naka, wa qaharka da rinjayen naka, hatta lahazata sukuni.
Na'am.
Har dai hararan nan na ainihin na tsawon nawa. Saboda haka to kaga to wannan madara wannan azkaru, duk abin da ya faru a gare ka, idan ka karanta wannan zikirin sai ka kawai ba kuma ya Allah ne.
Allahu akbar.
Idan ka duba sai ga ai Allah ne kawai.
Allahu akbar.
Sai kai fana'i daga barin komai da bala'in da kanka duka, sai ga ai Allah ne kawai.
Tabiya. Allahu. Na'am.
Da ka tuna na wannan azkirin azkarin, inda kai azkaru ka duba wannan kawai sai ga ai Allah ne kawai. Sai ka kawai ma ka riga ka ma ka saki jikinka a ce ai Allah ne kawai.
Alquran.
Ai Allah ne.
Na'am.
Inna safa wal marwa min sha'irillah nisfi.
Allah ya saka da alkhairi ya gausi.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه يطوف بهما. إن الصفا حقيقة دوزن صفا، والمروة دان مروة، جبلان بمكة، dutse ne guda biyu suna garin Makka, min sha'airullah, waɗannan duwatsu guda biyu na daga alamomin addinin Allah, alamun dini, alamomin addinin nasa. Jam'u sha'ira. Faman hajjal baita, wanda ya ji ɗakin Allah, wa yi tamara wa yi umra kenan. Asalu kuma alqasdu wa ziyara, asalin ainihin wato aikin hajji da ziyara da umra. To qasdu da shi hajji dai fassara shi dai qasdu ne, a umra ko ziyara ziyara ne. To fala jina isma alaihi, babu libiya gare shi an yi tsawafa bihi da lafiya cikin sa, bi digami tayi bil asalimi tayi ma bi an yasa bainahuma, yasa tsakanin su saba, yasa tsakanin sa yi guda bakwai. Nazala lamma karawal muslimuna zalika, wannan ta sauko da lokacin da musulmai suka ji haka, da anna halin jahiliya, saboda mutanen jahiliya kanu ya tsoho na bihima, zama suna tawafi a gare su, alaihi ma sanamani, a gare su akwai gumaka guda biyu, yamsa biyu yamsa na ma suna shafan su, Wani bin Abbas, a rawaita hadisi ga Abdullahi na Abbas, annan saya gairu farin ja sa'i tsakanin Safa da Marwa ba farali ba ne, lima fadahu rabal ismi min at-tahyir, saboda aina ka ce fala zina li an yatawa bihim ba ya ce ainihin gairu farali ba farali ba ne, saboda abin da ya ba da ɗauka shi. Wa qala Shafi'u, Shafi'a faɗi, wa gairu da wannan sa da Imam Malik, rukuni rukuni ne. Wa bayyana Nabi sallallahu alaihi wasallam fardiyatuhu, annabi ya falla bayyana farlan nasa'i bi qawli inna Allah kataba alaykum saya, Allah fallanta muku sa'i tsakanin Safa da Marwa. Rawahul Bayhaqi wa ghayruhu, Bayhaqi da wannan sarauta wannan hadisi. Qawlu inna safa jam'u safatin, wato ainihin ishi safa jam'u safatin ne ba. Inna safa wal marwa, sanu waɗannan durwatsi da ainihin dutsen Marwa, ismul lil hajar al-amlas, dutse ne na dutse mai santsi, dutse mai santsi. Al-murad huna al-jabal al-ma'ruf, dutse ne wanda aka san shi, allazi yabtada an sa'i, wanda ake fara sa'a gan shi, wanda ake fara sa'a wurin shi ana ce Safa, sai a cika a Marwa. Wal marwa fil asali ismul lil makan ar-rahawi, bagire ne wanda yake ainihin wato mai taushi, mai jigawa. Wal murad huna al-jabal allazi yantahi sa'i ilayhi, shine wanda dutse wanda yake ana gama sa'i a kansa. Ita dutsen Safa ana fara sa'ayi a wurin, Marwa kuma na ake gama sa'ayi. A fara a Safa a gama a Marwa.
Na'am.
A fara a dutsen Safa a gama a Marwa. Walau jabalani bi Makkata, dutse guda biyu na garin Makka, bi jawaril Masjidil Haram, yana makotaka da masallaci mai alfarma. Idan ka gama tawafin ifada sai ka wuce a ce to ga inda za ku je can, ga za a isa a tsakanin Safa da Marwa. Za ga ana karkata a shiga wani lungu, sai a wuce, sai a wuce Safa da Marwa. To kuna gama sa'i za ga ana ta shiga, za a ji a yi tawafi a sa'i tsakanin Safa da Marwa. Yawa, in baka sani ba za ga mutane na ta shiga, ana ta tafiya, ana zuwa wajen sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Min sha'airillahi, wani yan ƙaramin addinin Allah ne, ayi min umurin dinin lahi, daga murara addinin Allah, allati ta'abbadana Allah, wanda Allah da ke sarki ya bar bautar da mu biya ita.
Saka.
Amma an kara ƙaunar sa'i min umurin dini, wanda yan karin kasancewan sa daga amuran addini, fakar kafara, wanda hakika fa cewa min alamatin qadari wa min alamatin wa maulanatin taqdiri ta'zimu sha'irullah, yana daga alaman takadiri gargajewa ta'zimu sha'irullah, yana daga ka girmama ainihin alamun addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala Allah ta'ala zalika wa man yu'azzim sha'irullah, wancan ka wanda ke girmama alamomin addinin Allah, fa inna min taqwal qulubi, yana daga ainihin wato fa inna min taqwal qulubi, yana da taqwan zakata ne. Yana daga alaman taqwa, yana daga alaman taqwa tazimu sha'irullah, alaman taqwa ne ce min alamatin a taqdiri, alaman taqwa ne. Masu hashiya sai ɗan yi gyara a wurin taqwa. Taqwa wa min alamatin taqwa, yana daga alaman tsoron Allah tazimu sha'irullah subhanahu wa ta'ala. Qala ta zalika min man yu'azzim sha'irullah fa inna min taqwal qulub. Wa man hajja al-bayt, wanda ya ɗakin Allah, fa fil lugha al-qasd, shakin al-hajj fil lugha al-qasd, wa ibtila'an ibada yalzuma tawaf bil baiti, tawafi a ɗakin Kaaba saban guda bakwai, wa sa'i bayna Safa wal Marwa kazalika, da sa'i tsakanin Safa da Marwa haka na, wa kuma bi Arfa, da zuwa Arfa lailatul ashir Zilhijja, dare na 10 ga wata 10 ga watan Zilhijja, ala wajen masu sun bisa fuska abin ambato, shi ne ake ce masa yana aikin haji. Qawlu ita mara al'umra fil lugha, abin da ake nufi da umra a lugha a ziyara, ita ne ziyara ke itila isra ko ibada yalzama tawaf wa sa'i, shi ne ainihin ya lazumce ta ainihin da ibada ne wanda tawafi ya lazumce ta wa sa'i da sa'i ala wajen mahsusan bisa fuska abin kebancewa. Wa jami'u mashru'atul haji mashru'atul umra, duk abin da aka shar'anta da aikin haji to su ne aka shar'anta a cikin umra. Kaga wanda ya je aikin haji zai dawafi, zai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. To shi ma mai umra kaga shi ma zai dawafi, kaga zai sa tsakanin Safa da Marwa. Wanda ya je aikin haji kaga zai yafa kyalle na ihrami, zai dawafi ya sa'ayi. To shi ma mai umra zai yafa kyallen, ya sa wannan ihrami, ya dawafi, ya sa'ayi, ya dawafi a ɗakin Ka'aba bakwai, ya koma ya sa'ayi shi ma bakwai, ya sa ihrami. Abinda ba zai bi shi mai umra shine kawai tsayuwar Arfa.
Zaman Mina ɗin nan, mai umra ba magana zaman Mina kwana 3 a Mina ɗin nan, a je Muzdalifa, kwana Muzdalifa, to shine kawai mai umra ba shi. To amma in ba haka ba, komai duk abin da ake aikin hajji ana a umra. Fa jami'u mashru'atul Hajj, mashru'atul umra shine abin shanta umra, illa wuquf bi Arfa, sai dai tsayuwa Arfa, kama kuntu bi kitabi Jami'u Saliki, kamar yadda na faɗa a cikin littafi na Jami'u Saliki, ala mazhab Imam Malik, bisa mazhab Imam Malik, bi kaulin suna fi a cikin sa. Wa kullu ma shurwa hajjan shurwa umrata illa waqafat ma shurwa ثم دواه للوداع كالنودو وما قام بعده يا إبهاب. وكل ما شرع حجا شرع عمرة إلا وقفات ما شرع ثم دواه للوداع كالنودو وما قام بعده يا إرهاب. Wa kullu ma shar'a, duk abin da aka shar'anta shi hajjan aikin haji, shur'a umrata, an shar'anta shi a umra, illa alwaqafatu, sai dai tsayuwar Arfa ne kawai, da zaman Muzdalifa, da kwana Muzdalifa, da kwana Amina, da tsayuwar Arfa shine ba shi kawai ma shur'a ba shar'anta ba. Sun ma dawafu lil wada'i kannu ɗau, ba an gama aikin hajji sana dawafi na wada'i shi kuma zuwa ka wa man aqama, wanda ya tsaya ba da bayan ya dawafil wada'i sai kuma ya ƙara kwana, ya id ya sake dawafin wada'in, Habib ya Habibu.
Allah gausu la gausu.
Ya Id ya sake Habibu Habibu. Duk wanda ya dawafin wada'i, ya dawafin wada'i, to kuma bayan ya dawafin wada'in, ana son kai dawafin wada'i kuma shikenan kai ban kwana da ka gaba. Bayan kai dawafin wada'i kuma ka zo ka ƙara kwanaki, to sai ka sake wani dawafin wada'i. Habib ya kai Habibu, ya sake shi.
Allah.
Gani wasu ma sanna kazu wa ziyara wala junaba libiya kansa alayhi ka an yi tawafa din ya tawafi digami ta fil asali fi dai bima gare su min bima yasa bainu ma ta tsakanin su. Saman bakwai nazarin ta sauko ne lamma kara al muslimu zalika lianna al jahiliya kanu yadhuna suna tawafi bima gare su wa alaihi ma sanamani, suna da yani wato gungi guda biyu, ana ce mata Isa da ana ce mata Na'ila, yamsawunahuma wa bin Abbas anna saya ghayr farl lima badahu rabu ismi min at-ta'yir wa salama al-qad wa ziyara lakum wa nashar murattab. Yace asalahu ma al-qasd to ya kuma waji kenan, wa ziyara ya kuma hura kenan, ala qaida al badiya, bisa qaida mazuwa badiya kenan. Walo bi idgami ta fil asali fi tayi ay masalwa ya tadawwu da aka ce wa man tadawwa, wa man tadawwa salin shi, wa man yatadawwa, wa man yatadawwa kulimatu ta'u da summa idgamu fi tayi, an ce an ya tsawafa, an yi tsawafa ne ai fil asali. Qawluhu lima karahu karahu almuslimuna zalik, ina karahu zalika khawf al-iqtida'i bi ahli al-jahiliya, saboda zai tsoron koyi da mutanen jahiliya, ba da buzugi anwar al-islamiyya, bayan kuma haske na musulunci ya zo, ai abuwa idan na jahiliya, to gudun haka ne yasa suka ki haka. Wa alaihi ma sanamani, na da gumaka guda biyu, aduhuma dan su yusamma Isafu, ana ce mata Isafu, wasani na biyu kuma Na'ila, ana ce mata Na'ila. Ila ka ce ainihin ka kana sun kasance ala suratu rajul, ina kan sunan wani mutum ne, wa muratan da wata mata. Wa zalika abin da zaka anna rajulan, wani mutum, yusmuhu Isafu, ana ce masa Isafu, wa imra'atan ismuha Na'ila, da wata mata da ake ce mata Na'ila, zana ya fil Ka'aba, sun yi zana a Ka'aba, kuma sa kuma Allah ya shafi wasu kuma hajaraini, dutse guda biyu, ala surati ma, bisa suran nasu, ala sali ana sali. Falamma taqaddama zaman, lokacin da zamani ya gabato, abada kuma jahiliyatu, jahiliya ta gabata masu, falamma ja islam, lokacin da musulun zuwa afdal zalika ba ta haka kenan, wani sahu ya goge shi. Wani ya musu ma suna shafan su, ai lijali tabarruki bihima, wa ana neman albarka gare su, ana shafa wanda asalin sun yi zina ne fa. In banda shirman jahiliya, mutane sun yi zina aka rikidar da su, aka koma da su duwar watsi. Amma an zo wajen da an zo sa'ayi kuma sai ga ana shafan su, ana neman albarkacin su.
Subhanallah. Allah Allah.
Ana shafan su ana neman albarka.
Subhanallah.
Wanda suka yi zina ne wai ana neman albarkacin su. Kasan jahiliya ne da jahiliya ne, jahiliya ne, shirme suke.
Ya gausu.
Kana ganin sun yi zina an shafe su saboda Allah ya fushi da su, ko kuma zuwa na sa'ayi kuma sai a da shi a ce Allah ya ba mu albarkacin su.
Ya gausi, ya gausi.
Allah ba ana neman albarkacin su kuma.
Subhanallah.
Mutanen da sun yi laifi sun yi zina kuma aka shafe su an mai da su mutu.
Sai kuma ana neman albarkacin su, ana ɗan shafa, ana neman albarka, ana shafa musu.
Subhanallah.
Ana neman albarkacin su.
Ya gausi. Subhanallah.
Ana neman ladar tabarruki ne ma saboda neman albarka a gare su. To wannan ai kaga bai dace ba. Qawlu ghayr fardin aw wafaqa ala zalika Ahmad bin Hanbal faqat duna baqi la yimma salasa. Haka nan Ahmad bin Hanbal ya muwafaqa da Abdullah dan Abbas cewa shi a wajen Ahmad bin Hanbali sa'ayi ba farali ba ne. In ka je aikin haji ba lale sai kai sa'ayi ba, in kai dawafi ya isa kawai, in ka ga dama ka je kai dawafi shikenan. Ahmad bin Hanbal ya muwafaqa da Abdullah dan Abbas ana faqad duna baqi la yimma as-salas, banda sauran limamai guda uku. Walau min at-ta'id wa laysa al-murad annahu mubahun bal baka huwa al-matlub bi dalilin lam al-awwali, saboda dalilin lamman farkon aya kenan, lafiyar gazanta kenan. Wala jal zalika raddat tilka al-aqwal, raddat tilka al-aqwal sayyida Aisha. Saboda haka ne raddat tilka al-aqwal sayyida Aisha radiyallahu anha, sayyida Aisha ta yi raddin wannan ainihin zantuka, Allah ya kara mata yarda. Lima ruya, saboda abin da aka yi ruwaya an Urwa, daga Urwa radiyallahu kara masa da kulta nace la Aisha ga Aisha, ma ara ala ahadin lan yadub baina Safa wal Marwa, ni ba na ganin laifi ga mutumin da bai dawafi tsakanin Safa da Marwa shi an ba wani laifi kawai. Wa ma ubali Allah duba bihima, ni ba na damuwa ma dan ban dawafi a wurin ba, ba na ma damuwa dan ban dawafi tsakanin Safa da Marwa ba. Makala sai ta ce bisa ma kulta ya mun akuti, bisa ma kulta ya mun akuti, tir da abin da kawai da aka dan uwana. Dafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muslimun, manzon Allah da musulmai duk sun yi sa'ayi. Wane ne annabi ya zo ya sa'ayi musulmi sai kai ka ce kai ba za ka yi ba? Annabi da musulmai duk sun yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Dafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muslimun nama kana min halal mannat, mutanen mannata ne a dagiya gunki ɗin nan lalta allati bil mushallali, wanda take mushallali, la yadubuna ba sa dawafi baina Safa wal Marwa, tsakanin Safa da Marwa. Wa anzalallahu ta'ala sakar da haka, faman hajjal baita aw itamara fala juna alayhi bihima. Wanda ya aikin hajji ya ji ɗakin Allah ya ɗakin Ka'aba aw ya umra, to fala juna alaihi, wannan babu laifi a gare shi an yi dawafa dan ya dawafi bihi ma gare su. Walau kanat kama taqulu, da ta kasance kamar da kake cewa ne, la kana fala junaha alaihi Allah dawafa bihi ma. Da ce ai ba laifi gare shi ne Allah ya dawafi ma dan bai dawafi ba. An ce ba laifi dan yayi dawafi, to sai a ce ai ba laifi, sai a ce ai ma ba ma dole ba ne. Da an ce ainihin ba laifi ne dan bai yi dawafi ba.
Na'am.
La bala juna alaihi Allah dawafi bihi ma dan bai dawafi ba. Qala Zuhri, Zuhri ce fa zakartu zalika, nan bace aka libi la Abi Bakar ga Bakar bin Abdurrahman, fa ajabu abin ya ba sha'awa. Wa qala ce inna hadha al-ilma, san wannan ilimi, hada san wannan ne al-ilmi ilimi ne. Wa kasamitu rijalan min ahli ilmi, hakika na ji wasu mazuwa mutane daga mazuwa ilimi ya kulu na suna cewa inna ma kana sanda ya kasance man la yadubu bainan Safa wal Marwa, wanda ya kasance ba dawafi tsakanin Safa da Marwa min al daga Larabawa, ya kula ce inna hadha min amril jahiliyyati, yana cewa wannan daga al'amari ne irin na jahiliya. Wa qala akharuna, wasu ma suka ce min al-ansar, daga mutanen Madina, innama amarna bi tawafi bil baiti, an gore mu dawafi ɗakin Kaaba ne, wala numar ba hore mu biye da shi ba bainan Safa wal Marwa. Mu an can mun dawafi a ɗakin Kaaba ne, ba ai mana da umurni dawafi a tsakanin Safa da Marwa ba. Anzalallahu ta'ala inna Safa wal Marwa min sha'airillahi, ita kanta dutsen Safa wal Marwa da dutsen Marwa min sha'airillahi, yana daga alamomin addinin Allah ne gaba ɗaya, da ɗakin Ka'aba da dutsen Safa da dutsen Marwa kaf min sha'airillahi ne.
Na'am. Allahu akbar.
Qala Bakar haza wannan kenan. Fa qala Bakar sai ce qala Bakar haza faraha fa nazalat fi hadhihi, ya ce wannan shine faraha ina ganin ta nazala ta sako fi haula'i wa haula, a cikin waɗannan mutane da waɗannan, da masu yin gadon yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da kuma wanda suke sa'ayi tsakanin Safa da Marwa din ne. Rawahu Lamsatu Buhari, Muslim, Tirmidhi ne sai da Abu Dauda. Buhari, Muslim, Tirmidhi ne sai da Abu Dauda. Suratu wannan hadisi wa fi riwaya wa ruwayan Jabir, daga Jabir radiyallahu ta'ala masa da kali ta sabitu Rasulullahi, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kadima Makkata, lokacin da ya zo Makan, afa bil baiti, daki ya dawo a ɗakin Kaaba saba su bakwai. Shikenan fakara sai karanta wata ka zo min maqami Ibrahim musalla, ku riki wurin sallah daga maqami Ibrahim. Fa sallah halmal maqami Annabi Ibrahim, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan maqami Ibrahim. Summa atal hajar, sannan zo hajar al-mubanna, assalamu ya sumbance shi. Summa qala ce lam ɗau Lanabda wala zan fara bima ba da Allahu bihi, da abin da muka Allah ya fara da shi kenan. Wa karanta inna safa wal marwa min sha'airullah. Za mu fara da abin da Allah ya fara shi, ya karanta inna safa wal marwa, hakika dutsen safa da dutsen marwa, min sha'airullah, daga alam ya addinin Allah ne. Rawahu Nasa'i, Nasa'i rawaito wannan hadisi, wa Muslim da Muslim, wa Tirmidhi, Tirmidhi bi sanadin sahih, da isnadi mai kyau kenan. Wa qala Shafi'i wa ghayruhu rukun, rukuni rukuni ne. Bayyana Nabi sallallahu alaihi wasallam baliyatu bi qawli inna Allah zakar kataba alaikum saya. Rawahu al-Bayhaqi wa ghayruhu. Qawlu wa ghayruhu wa huwa Imam Malik, Imam al-Azam, shine Imam al-Azam Malik bin Anas da Allah kara masa da qawlu inna Allah kataba alaikum saya, aballa ta muku ainihin sa'i ya ce qala Shafi'i wa ghayruhu. Shafi'i da wani shi shine Imam Malik.
Ya gausi.
Ba saboda kai faɗi Imam ba, saboda ka san shi mai tafsirin Jalalaini, ka san ɗan Shafi'iya ne. Sai ce qala Shafi'i ya
Khalifat Qur'ani, Khalifat Ahmad, Khalifat Tijjani, Giyasar mun kausa na masalli sun masanna na nabi biya kunti gausallahi indi shawahidu wasu la gausu kama kama nana.
Amin.
Ya gausi.
Amin.
Ya liba annabi.
Lafiya.
Gausi.
Zaman annabi Adam ya zan gafarta masa.
Amin ya gausi.
Amin. Allah samu cika da kyau da imani. Lafiya Allah ke addinin mu. Amin. Mu da aqidan daga sama baki da. Abinda muka jin tsoron sa Allah ke mana hijabi ga barinsa. Dukkan tsanani Allah kai mun tasirinsa.
Amin.
Alkhairai. Kuma gaban shari'a Allah kulle mana shi.
Amin.
Kowa da sana shi na alheri Allah ka samu shi.
Amin.
Abinda za mu ci mu sha mu sadaka mu sarrafa mu talaka mu tasirinsa.
Amin.
Allah kiya, Allah kiya sharifan mu.
Amin.
Maza da mata. Allah zama da mu lafiya. Allah kiya, Allah kiya muridan mu. Kadiman mu sabon lafiya, masoyan mu. Duka Allah sa mu zauna lafiya. Allah kiya, Allah kiya muridan mu. Kadiman mu sabon mu masoyan mu duka Allah sa mu zauna lafiya. Allah kiya, Allah kiya muridan mu. Kadiman mu sabon masoyan mu duka Allah sa mu zauna lafiya. Duka fitina Allah kai mana maganin sa. Allah ya zama da mu lafiya. Allah ya zama da mu lafiya. Zama da mu lafiya. Allah kiya, Allah kiya masallatan mu. Makarantun, masana'antun, masarautun mu, gonakin mu, kasuwannin mu, dabbobin mu. Duka Allah sa mu zauna lafiya. Sa mu zauna lafiya. Allah kiya, Allah kiya matayen mu. Sarkan mu, makwabtan mu duka Allah sa mu zauna lafiya. Dukan bala'i wa ba'i hadari sharri makari sirri kari duka Allah kai mana magani. Sa mu zauna lafiya. Najeriya Allah sa mu zauna lafiya. Allah zauna da Najeriya mu lafiya. Ya mu na Kaduna sa mu zauna lafiya. Ya mu na Kaduna sa mu zauna lafiya. Allah sa mu zauna lafiya. Allah sa mu zauna lafiya. Allah sa mu zauna lafiya. Samu na Zazzau Allah sa mu zauna lafiya. Zauna da Zariya mu lafiya. Zauna da Zawiya mu lafiya. Zawiya Allah sa mu zauna lafiya. Allah sa mu yi azumi lafiya. Sa mu yi aidi lafiya. Sa mu yi karatu lafiya, mu yi idi lafiya, mu yi azumi lafiya. Wanda suka taimaka wannan karatu Allah ya saka da alheri. Allah ya ji iyaye da kakanni. Allah ya gafarta musu. Allah shi muku albarka. Sa rabu da duniya lafiya. Sa wanye da jama'a lafiya. Allah shi muku albarka. Allah shi muku albarka. Sa wanye da jama'a lafiya. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Matan masu ki Allah sauke su lafiya. Wanda suka sauka lafiya Allah mun gode maka. Allah ka da mana su hanya Allah da annabi. Jama'an da suke tafiye tafiye Allah ka zare. Sa je lafiya Allah sa dawo lafiya. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka fitina Allah kai mana magani. Allah ka ba mu kaka mai albarka. Rani mai albarka, bazara mai albarka, damina mai albarka. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'an da suke tafiye tafiye Allah sa je lafiya Allah sa dawo lafiya. Sami sallah lafiya. Abin da ake samu a wata Allah ka ba mu. Alherin da ake samu a wannan wata. Da albarkan da ake samu. Da ladan da ake samu, da kuɗin da ake samu, darajar da ake samu, arzikin da ake samu, da ake samu Allah ka ba mu. Sami azumi lafiya, mu karatu lafiya, mu sallah lafiya. Cika da Fatiha da salatul Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.